Kamar yadda dai muke ta kawo muku yadda Comrade Nura ke tafiya daga Katsina zuwa birnin Kano don taya mai girma gwamna Abdullahi Umar Ganduje murna bisa nasarar da ya samu a kotun koli. A yau ma mun samu zantawa da shi a lokacin da ya isa garin Bichi, kuma ga yanda muka tattauna da shi lokacin da ya isa gidan mai martaba sarkin Bichi, Alhaji Aminu Ado Bayero. Sauraro, kamar yadda muka bayyana muku, AMB Plus TV da ke a manhajan YouTube yana bin matashin nan da ya taso daga jihar Katsina zuwa jihar Kano don taya gwamna Abdullahi Umar Ganduje murna bisa nasarar da ya samu a kotun koli. Kuma a halin yanzu muna tare da shi wannan matashi, Comrade Nura Aliyu Batsari, don jin don a tattaunawa da muka yi da shi a baya. Mun tsaya ne a lokacin da ya tsaya a garin Kanke, inda har muka ji muryar magajin garin Kankiya wanda aka bashi masauki a gidan mai girma hakimin Kankiya. To a halin yanzu dai muna tare da shi Nuran, wanda zai bayyana mana tun daga wayewar garin barin garin Kankiya har a halin da yake ciki a yanzu a wannan tafiya da yake yi. Nura Aliyu, ya ake ciki?
A jama'a, assalamu alaikum. A tafiya da cikin ƙoshin lafiya ake ta, kuma insha Allah, izinin Allah, ba wani abin da ni dai na gani na ƙalubale tun da na taho har zuwa yanzu inda nake.
To za ka ɗan yi ma masu sauraro da masu kallo bayani daga tashinka garin Kanke, saboda mun ga hotunan ka lokacin da magajin garin Kanke da waɗansu al'umma suka maka ban kwana. To daga nan yaya tafiyar ta kaya?
To da Kanke, cikin ikon Allah, na ba Kanke ya misalin ƙarfe 7 na safiya. To jiya kenan. Na taho na zo Tsanyawa wajen da misalin ƙarfe 3 na yamma. Na gana da al'umma, sun fito bakin gari sun tare ni da shugabancin jam'iyyar APC na wannan karamar hukuma. Muka je suka kai ni na asibiti, akwai asibiti farkon shiga garin. Aka duba ni a ga lafiya ta, kuma likitoci suka tabbatar da cewa lafiya ta lau, cikin ƙoshin lafiya nake. Daga nan muka wuce muka je ofishin jam'iyyar APC na karamar hukuma. Suka kawo mana abinci da nama da sauran mutuntawa. Daga nan wurin muka yi hotuna, bayan mun gama sai muka wuce muka tafi. Bayan mun tafi, na zo daidai ɗan Zabuwa. To na zo daidai ɗan Zabuwa sai na ga cewa duhu ya yi. Na ce bari in kwana nan wurin, tun na zo wurin da misalin magariba. Ce bari in kwana ɗan Zabuwa saboda yanayin dare. Washe gari sai in wuce. Da dai na yi ƙudurin in kai Bici, to kaga akwai sauran wajen kilomita 24 ko 5 daga ɗan Zabuwa zuwa Bici. Sai ba ko taho dai ba zan isa Bici ba, a dare zai ma, bari in kwana ɗan Zabuwa. To nan na kwana, cikin ikon Allah washe gari kuma ƙarfe 6 na asuba, bayan na gama sallah asuba, na ɗauko takalma na na ɗaure, na ɗauki jakata na goya, na ɗauki hanya. To Allah da ikonsa na zo Bici. Bisa hanya ta tafiya na game da mutane suka yi ta tsayawa da motoci, suna muna ɗaukar hoto da su, suna nuna man jin daɗi. Na da checkpoint na 'yan sanda wajen guda biyu ko uku, duk suna ta murna, suna ta ɗauka hotuna tare da ni. Kuma ina tsakar tafiya sai dai ga mota ta yi fakin, an ce man za a yi hoto da ni da sauransu. Da 'yan jarida ire-iren ku irin su NTA duk sun biyo ni, suka kuma tada ni a wurin, sun kuma yi mani interview. Daga nan wurin na ƙaraso na zo a garin Bichi da misalin ƙarfe 11 da 'yan mintuna safe yau.
A lokacin da ka isa Bicin, kamar yadda aka yi ma a ɗan Zabuwan nan ma an tare ka?
Eh, gaba ɗaya shugabanci na Bichi ya yi ya tare ni, kama daga wa'anda ba su kusa, wakilansu irin wakili na ɗan majalisar tarayya da na jiha da ya kanto a ciyaman na ƙaramar hukuma da kuma a yaran shi da makaraban ƙaramar hukumar, kuma 'yan midiya na ƙaramar hukumar, jagorancin midiya ta ƙaramar hukumar gaba ɗaya tun daga shugaban midiya abin da ya ƙasa. Bayan haka nan muka wata tafi muka wuto gidan mai girma sarkin Bichi, na Aminu Bayero, kuma na zo na jefa da shi, na ji na kai gaisuwa ta girmamawa, kuma ya anshe na hannu biyu, ya sa ma albarka, ya yi mana addu'a, ya kuma sa ma tafiya ta albarka, sannan kuma ya tabbatar man da cewa a wannan tafiya ta akwai nasara ce kuma akwai albarka, kuma masarauta ta ma addu'a, Allah yadda na taho lahiya na zo nan har Bichi ba abin da ya same ni, to Allah ya kai ni gaban mai girma gwamna lafiya. To yanzu haka ina magana da nake da kai ina cikin gidan mai martaba sarkin Bichi, kawo mani a kayan shaye-shaye da tande-tande, ina dan gyara ciki na sannan.
Kamar yadda dai muka yi da kai a Nura, kasantuwa ka san al'umma, ko akwai wanda zaka dan bani shi wanda zai dan baya ma al'umma halin da suka tare ka?
To, SA ne kai ko? Ga wakilin jam'iyyar APC na
A bani shi sai ya faɗi sunan shi.
Salamu alaikum, sunana Ishaku Uzairu, mataimakin ma'aji na ƙaramin hukumar Bichi na APC. Inda ciyaman ya tura ne wakilce domin ajiya aka ce da shi za a shigo Bichi. To kuma ya jira har magariba bai shigo ba. Ciyaman yawa, eh ne to yanzu kuma ake mai karso, to ya ɗan je wani wuri ya ce in zo kafin Allah ya mai karso kafin ya dawo sai mu abin nan. Gaskiya kuma
To gashi kai dan garin Bichi ne inda nan jihar Kano take, gashi wannan bawan Allah daga jihar Katsina yayo tattaki dan ya je ya taya gwamnan murna. Ya kaji?
Gaskiya wannan abu abin alfahari ne, kuma wannan shi ya nuna mana cewa ashe duk ayyukan alkhairin da shi mai girma gwamna yake ashe yana zagawa ko ina, domin kun ba mai mamaki ba, domin ko a kwanan nan su ainihin gwamnoni sun zaɓe a matsayin wanda ya fi kowa aiki. To gaskiya daɗin da muka ji ba za mu ya misaltu ba akan wannan al'amura da wannan bawan Allah ya wannan study, kuma Ubangiji Allah ya saka mai da alkhairi. Gaskiya mun ji daɗi sosai.
A lokacin da ya iso Bichi kuka tare shi, dama kun san da tafiyan nashi ne har kuka fito ku tare shi?
Eh, gaskiya ne, kamar tun a shekaran jiya an tabbatar man da cewa zai taho. Kuma jefi jefi mukan yi waya ce yanzu yana gari kaza, har mu gaggaisa da mutanen garin. To a jiya da Allah bai sa karso cikin garin Bichi ba, amma ya tsaya ɗan Zagwazo, ita ma dai Bichi ce. Amma a nan ya kwana, sai yau Allah ya bashi ikon towa ya ƙaraso zuwa wannan abun nan.
Na'am.
Ga wani shi ma wakilin
To ya bani shi sai ya bayyana sunan shi shi ma.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Abdullahi Garba da ɗan Zago.
Malam Abdullahi Garba da gashi nan kun tarbi Nura Aliyu wanda ya tattaki daga Katsina wanda zai ƙarasa jihar Kano don ya taya gwamnan murna. Ya kuka ji dangane da wannan bawan Allah?
Alhamdulillah, gaskiya mun yi murna sosai, dan ni ina ɗaya daga cikin 'yan social media na wannan masarauta, kuma ina ɗaya daga cikin 'yan social media na Local Gamma. Domin da zuwan tun jiya akalla kilomita 35 daga ɗan Zabuwa zuwa Bichi. A ɗan Zabuwa ya kwana, wanda ya ƙara sunan kuma masarautar Bichi yanzu mai martaba sarki ya karɓe shi hannu biyu, ya yi bayanai, don yanzu nan ga bayanin sanan ma a cikin wayata. Ya yi mai fatan alkhairi da cewar Allah ya kai shi wajen mai girma gwamna lafiya, ya gan shi su gana su yi maganganu na alkhairi da shi.
To in dai da hali da Allah ko za a ɗan samun rikodin inda kuka yi da shi mai girma sarki yanda zan ƙara tabbatar ma da al'umma.
Insha Allah yanzu nan sai a sa.
Kunna mun shi in ɗauka. To ma sauraro, ga bayanan da shi mai martaba sarkin Bichi Alhaji Aminu Ado Bayero ya yi a lokacin da Kwamarar Nura Aliyu ya kai mishi gaisuwa ban girma a fadarsa.
Wanda ka taso tun daga Katsina domin zuwa jihar Kano da kuma garin Kano. Muna yi maka fatan alheri, muna yi maka addu'ar yadda ka fara wannan tafiya lafiya. Da ke musamman da gwamna da mai martaba sarki Katsina.
Amin.
Allah ya taimaka. Allah ya sa. Allah ya kare. Allah ya ba mu lafiya. Lafiya. Assalamu alaikum.
To ka ji bayanan da mai martaba ya ko?
Na ji bayanan da mai martaba ya yi.
Fatan alkhairi, ya addu'ar Allah ya kai shi cikin garin Kano lafiya, ya dawo da shi lafiya. Ya kuma addu'a ta alkhairi a gare shi kuma mai girma gwamnan Katsina da ya ce ba shi jama'a wanda za su kula da harkokin rayuwar bawan Allah nan har ya zo nan karamar hukumar Bichi.
Na'am, na'am.
Kuma mai girma ciyaman ya yi mishi fatan alkhairi da 'yan social media gaba ɗaya an su yi musu fatan alheri da jam'iyya ƙarƙashin wakilcin Malam Isiyaku. Sun zo su ma sun masa fatan alkhairi. Kuma mai martaba ya kawo musu kayan abinci, mai girma ciyaman shi ma ya aika a kawo musu kayan abinci domin su ci, su samu dama su yi wanka, su samu hanya su tafi su karasa cikin garin Kano.
To na gode, a bani Nura.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Nura, za dai mu ci gaba da bibiyar ka har lokacin da Allah Ubangiji ya sa ka isa birnin Kano.